Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Albayan TV ZMF. Tashar da take yada shirye-shiryenta a kafafen YouTube da Facebook. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Sheikh Abdulmutallib Muhammad Awal Gusau. Akan kula, barka zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, alhamdulillah.
Wannan tasha Albayan, kamar yadda sunanta yake bayani, tana bayani ne kan abubuwa na rayuwa na yau da kullum kamar yadda suke ƙunshi suke shafi addinin musulunci. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa saboda bibiyar shirye-shiryenmu idan muka saka. Malam, maudu'inmu na yau a gurguje kamar fashin baki ne. Kamar yadda tashar ta ce take bayani muke akan abubuwa idan suka taso. To kuma jiya zuwa yau da aka kawo ƙarshen watan Ramadana, akwai abin ɗan tarnaƙin da ya taso wanda akwai buƙatar a wayan al'umma musulmi da kai saboda mafita. An samu wasu tun farkon azumi suka yi hasashe irin nasu na ɗan adam, wanda me suka dogara da shi Allah masani, akan cewa idan aka fara azumi ranar Asabar sai ya yi 30. Wanda kuma yanzu daga baya, jiya zuwa yau, akwai videos da suke yawo a social media cewa suna ƙara jaddada wannan bayani nasu na cewa sai ya yi 30. Sanannen al'amari ne muna da shugabanci na musulunci wanda aka bayar, wanda muke bibiya akan shi, wanda muna fahimta wannan yana iya kawo tarnaƙi ga wannan tsari. To amma abu ne harka ce ta ilimi da kuma kasancewa tun Allah ya sa dai ga zamani ya zo social media, Allah ya albarkace ku da audience, to me za a ce akan wannan, wani fashin baki za a yi, sannan menene mafita?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna ma junan mu barka da warhaka da kuma godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu ganin mun gangaro ƙarshe ƙarshen wannan wata na Ramadan, in ma ya zama yau din, in ma kuma ya zama gobe, bisa ga hasashen da su yan uwa suke cewa ana ta yi. Wannan ba wani abu ba ne sabo wanda zai sa a ɗaga jijiyoyin wuya kwata da hankali akan wannan hasashe da za a yi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi wata yakan kasancewa ɗayan biyu ne, in ma ya zama 29, in ma ya zama 30. Asali akan wannan shine hadisin Aisha radiyallahu anha, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dan hatsaniya da matansa, ya musu alwashin cewa wallahi sai ya wata ɗaya bai dawo cikin gida wajen su ba, da haka zai koma masallaci ya zama wata ɗaya. Suna ci gaba da kirgawa, suna ci gaba da kirgawa, ran da aka yi 29 sai suka ga shigo cikin gida. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa, to ya Rasulullah, ba ka ce sai kai kwana 30 ba, ka kasa haƙuri, yanzu gashi nan ka dawo da kwana ɗaya ya rage, amma gashi kuma ka shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce, Aisha kenan, gashi dai suna so ya dawo din, amma kuma gashi sun kasa haƙuri har suna kallon cewa ai ya rage kwana ɗaya bisa ga kwanakin da ya kamata a ce ya kiyaye wajen shigowar tasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, shi wata a shaharu hakaza wa hakaza, ma'ana wata na iya zama haka ko ya zama haka, ko ya zama 29 ko kuma ya zama 30. To akan iya samun raguwar, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai haka da hannunsa, in ma ya zama hakaza wa hakaza, ma'ana ya zama 29 ko ya zama nawa? 30. To kaga kenan ba wani abun jayayya ba ne, ba sabon al'amari ba ne na ganin cewa wata na iya yin 29 ko kuma ya 30. Duka wannan sananne ne ga dukkanin wanda suke bibiyar harkar karatu, musamman almajirai, za su ga cewa Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisai a cikin littafinsa na Muwatta, wanda akwai hadisin lafazinsa da ya zo da bambanci. Akwai hadisin da ya zo ta hanyar Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, wanda ya rasu jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 242, haka nan a afwan 204 nake so in ce afwan. Sannan kuma abokin karatunsa wajen Imam Malik ibn Wahab shi ma ya zo da nashi lafazi. Lafazan su guda biyu ne. Akwai wanda suka zo da cewa fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban. Akwai lafazin kuma fa in ghumma alaikum fa qaddiru lahu 30 yawma, kamar wayar Abdullahi bin Umar ita ma da haka ta zo, cewa idan wata kuka zama cewa ba ku ga iya ganin watan Shawwal ba, to ku cika watan Ramadan din Ya zama 29, ya zama 30, ko kuma in kun gan shi kuma ya tsaya 30. Da haka lafazin kaga ya nuna cewa zai iya zama a yi azumi 30.
Zai iya zama
Da wani lafazin da ya ce fa in ghumma alaikum faqaddiru lahu, da lafazin da ya ce fa in ghumma alaikum fa akmilu idda 30, dukkaninsu suna nuna cewa akwai yiwuwar a yi 29 ko kuma a yi 30.
a yi
Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa in ghumma alaikum, idan aka ɓoye muku ganin sa, ma'ana akwai yiwuwar kaga akwai hadari, tunda kaga a kusan shekaru da yawa wani ikon Allah muna yin azumi ne a farko farkon damuna. Za ga ƙarshe ƙarshen azumin namu damuna take sauka. Yanzu kamar shekaran jiya ai an samu ruwa a wasu jihohin Najeriya, wasu jihohi kuma ba su samu ba. To zai iya yiwuwa ga ana tunanin a ga wata yau, kamar bara zan iya tunawa galiban Najeriya kuma hadari akai a ranar 29. Bara abin da muka gani kenan, muka yi experience. To sai da muka ji labarin ganin wata a wasu ƙasashe, sannan muka iya samun natsuwar cewa za mu iya azumi a 29 ba a matsayin 30 ba. So jidalin cewa wani ce ni wallahi ko da za a ce za a yi 30 ba zan yi ba, zan ci abinci na ko wani abu makamancin haka, a'a, kada mutum ya zama yana da irin wannan dogewa din, saboda al'amarin ba a hannunka yake ba, a hannun shugaba yake. Shugabanci shi yake da izinin ya ce an ga wata ko kuma ya ce ba a ga wata ba. Saboda idan al'amari aka bar shi a hannun mutane, to kowa da ra'ayinsa zai dinga tafiya kenan. Shi kuwa addini ba a barin mutane akan ra'ayinsu. An tsaye da lokutan sallah. A me yasa yanzu mutane suke da a ce musu lokacin canza sallah ya canza?
Kuma su yadda.
Kuma suna yarda da wannan. To yadda su da wancan, masu gaya musu cewa yau za a yi sallar azahar ƙarfe 12:37, rana za ta yi zawali, kuma ya yadda ya yi wannan.
Bai gaddama ba.
Bai gaddama ba. Kuma ya bi su a wajen sahur cewa alfijir zai keto 5:03, kuma yadda ya yadda da cewa kuma ba constant value ba ne.
It's variable.
Is variable, yana canzawa. Kaga da muka fara Ramadan ya zo ya fara a wasu ƙasashen a Najeriya, za ka ga 5:18. While kuma gabascin Najeriya a lokacin kuma 5:12 sun gama sahur. Mu kuma ne yana zuwa mana 5:18. It means kenan tafiyar ranar akan wannan axis da take tafiya da tafiyar da wata yake akan axis ɗinsa shi ke sa a samu bambanci tsakanin wannan.
Variation.
Sannan dole a samu bambanci idan mutum yana bibiyar Alkur'ani kuma yana fahimtar abin da Qur'ani yake karantarwa. Ka duba misali Suratul Kahf, Allah ta'ala ba mu labarin wanda suka zauna a cikin kogo. Allah ta'ala ce salasa mi'ata sinina wazdadu tis'a.
Tis'a.
Me ma'anar wazdadu tis'a? An ce salasa mi'ata shekara 300, to me kuma lissafin tara a sama? To a ce ma 309 mana kawai ka huta. Amma me yasa Allah ta'ala bai ce salasa mi'ata sinina wa tis'an ba, sai ce wazdadu tis'a? In yanzu a Hausa ga ma sai ka ji kamar akwai gwaranci a cikin magana. Sun shekar 300 kuma sun ƙara shekara 9, to me bambancin me?
309 kawai.
309 kawai kake magana. Kamar ba Fulatani ne ba kawai da aka ce mai ƙarfe nawa, aka ce mai 10 da 10, ce ku ce ƙarfe 20 mana.
Kawai.
Kaga in ka ce ƙarfe 20 a nan, shirme ka buga.
Gaskiya ne.
Amma me ake nufi 309 sun ƙara tara a sama? Kaga lissafi ne na kamariya da kuma shamsiya. Me lissafin kamariya, me lissafin shamsiya? Kaga akwai alkamaru, shine wata. Akwai lissafin shamsiya, shine Na rana.
rana.
To in ka ɗauki lissafin kalandar Bature, ta tafiya ne kan kamariya, abun shamsiya.
Ta rana take.
Ta rana. In ka ɗauki kuma lissafin hijiriya, ta tafiya ne akan me?
Kamariya.
Kamariya. To watan boko akwai guda shida wanda suke da 31. Akwai guda biyar Wanda suke da 30.
masu 30.
Akwai guda ɗaya wanda yake da 28.
Bayan shekara 4 da tara.
Ya ta ɗaya da tara. It means kaga constant suke tafiya. To shi kuma na musulunci ba zai taɓa yin 31 ba.
Ba zai Ba zai ko 30.
In ba zai taɓa wuce ba. In ma ya zama 29 Ko 30.
At most.
Sannan kuma bai taɓa 28 ba.
Bai taɓa yi ba.
To wannan in aka ce maka wannan kwanaki ne, wannan shekaru ne, dole sai ka samu bambanci.
Gaskiya ne.
To me ma'anar wasdadu tisa'in? Allah yana nufin cewa a lissafin kamari shamsiyya shekara 300 suka yi.
Daidai.
Daidai. A lissafin kamariya kuma shekara 300 ne da tara.
Sun ƙara tara.
Da shekara 9. It means kenan duk shekara 100 na shamsiyya daidai take da shekara 103 na kamariya.
An ƙara shekara Kamariya.
Saboda me? Akwai additional and subtraction na wannan kwana 31 din da kuma kwana 30, wanda shi kuma lissafin kamariya baya ɗaukar wannan. Sai da ɗauki 29 ko ɗauki 30.
Masha Allah.
Ka fahimta?
Na fahimta.
To kaga kenan Allah ya sanya tafiyar rana da yini. Sutun abin nan Sutun Yasin ta nuna muna hasken rana Shi yake reflecting ɗin hasken wata. Yayin da aka samu rana ta ɗan fito da kamar minti 3 ta riga wata tafiya, to za ta yi sauri ta tafi ta bar shi ne.
Wata.
To sai samu naƙasu. Wannan hasken da wata yake samu gaba ɗaya, rana ce take hasko shi gaba ɗayansa. In ta haska shi, suna tafiya ne kamar haka.
Sai ya kasance Sai a samu wannan kwanakin uku na full moon.
Da haka yawa haka suke tafiya daidai wa daidai. Uku Da suke tafiya. To in aka samu kamariya ta yi sauri ta wuce wata rana, to sai zama ranar hasken da ta bayar daga nan ɓangaren, to sai shigo kamar cikin nan wajen.
Haka yake.
Da haka wannan ya riga da ya tafi, bai samu wannan hasken ba, sai zama dare a wani lokacin zai fi tsawo akan yini.
Sai wannan ya rage girma.
Me yasa ake samun yini? Saboda ranar. Me yasa ake samun dare?
Saboda wata.
Saboda gushewar ranar sai ta bar wata.
Ranar.
To sai ga akwai hasken wata da daddare. To idan wata ya sauri, dan wata ya fi rana sauri, in ya sauri ya wuce rana, to sai zama ya ba da dare kamar awa 12, amma rana sai ga ta kasance kuma ƙasa da awa 8 ko awa 9 za ta fita.
Sha.
To sai kaga kuma akwai dogon safiya da ake samu.
Na'am.
Sannan kuma magariba, wani lokaci za ga muna magariba 7 ba ta yi ba, amma akwai lokacin da kuma za ga sai kusan 7 da kusan minti 20 sannan za mu yi sallar magariba.
Wani lokaci kuma a zo a yi ta 6 da kaɗan.
To wannan kaga ita daren ne yake ta ƙoƙarin ya nuna maka yafi yawa akan me, akan wannan yinin. To in mutum ya gane wani lissafin cewa Allah ta'ala bai bar wannan abu suka zama constant, ma'ana sarmadan, ba za su canza ba. They are changeable, ma'ana suna flexible, suna flexibility din kawunan su, su iya canzawa a koda yaushe.
Flexible. Suna interchanging kansu.
To in mutum ya gamsu da wannan cewa Qur'ani ya wannan maganar, to me ne jayayya? Ba zan yi 20, ba zan yi 30 ba, ni 29 zan tsaya, ko kuma ban yarda da maganar sarkin musulmi ba, mai alfarma sarkin musulmi, ni ba zan yi 20 ba, 30 zan yi kullum, 29 kullum. A'a, ai abun wa qaddara fiha manazilan li ta'lamu adad sinina wal hisab. Abin na Allah ne, ba aikin mutane ba ne. Da haka tsayawa zaka yi gam, in baka da ilimin wannan abun, to ka bari masu ilimin su yi bayani.
Kawai.
In kuma kana da ilimin, to ka shigo da kai a cikin ayi ilimin, ayi bayani.
A yi bayanin tare da kai.
An ce maka mai hujjarka, kar ka ce sarki musulmi kullum ɗaya yake ɗauka. A'a, ai ba shi ɗauki kullum ɗin ba. Yanda ka san cewa yau Asabar, gobe Lahadi, jibi Litinin, gata Talata, haka waɗannan mutane suka san ilimin nan cewa ga yanda zai kasance, ga yanda zai kasance.
Kamar ake fitar da nan da wata ɗaya. Yau alfijir kaza zai fito, gobe kaza, jibi kaza, kamin ya zo an buga an manna muku.
Yawwa, kowa ya san wannan abin da zai fita. To da haka wannan abubuwan suna ba mu matsala wani lokaci tsakaninmu da 'yan uwanmu waɗanda suke ƙananan mutane ko kuma ƙananan almajirai, wanda ba dogon ilimi gare mu ba, amma sai bala'in jayayya. So Annabi sallallahu alaihi ya riga da ya gaya maka cewa watan nan zai iya 29 kuma zai iya 30, amma kai ba kimiyyar sararin samaniya kake karantawa ba. Da haka ba za a gaya maka ga abin da yasa yake 30 ba, ga abin da yasa kuma yake 29 ba. Amma an gaya maka dai ka yadda watan yana iya zama kana gindin teburin mai shayi, kaga ka kai 29 yau, a ce ma za a yi 30, ka ce kawai ni na fagaji ba zan yi ba.
Gaskiya ne malam, wallahi gaskiya.
A to wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda ya 29 kuma me matsalar 30?
Gaskiya ne.
Da haka idan shugabanni suka ce 30 za a yi, mu yi haƙuri, mu yi da'a gare su, tunda umarnin Allah subhanahu wataala na cewa mu yi da'a ga shugabanninmu. In kuma suka ce an fahimci cewa 29 za a yi, fala alhamdu.
Na'am. Na'am.
Ta iya yiwuwa magana da suke duka a Najeriya ne.
Na'am.
Idan ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, Allah ta'ala sa su suka ga canji, su sun gani, za mu iya amfani da damar su.
Na'am. Na gane.
Sai a ce to masha Allah, ƙasashe kaza da kaza sun gani, mu ma za mu iya bin su mu ɗauka. Kamar yadda muke da wannan khilaf ɗin akan mutane dangane ga abin da ya shafi Arfa. Kaga Arfa ɗaya ce a duniya, ba wata ƙasa da za a ce ku kun saba, wancan sun saba, da haka kowa je Arfa sa. A'a, Arfa ɗaya ce a duniya.
Na'am.
So dole, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, lissafin nan ya da alaka ne da abin da mutane suka fahimta, sa'an nan kuma suka ittifaki a kansa.
Na fahimta.
Duk da malamai yana da magana cewa shin wata ƙasa za ta yi la'akari da ganin wata na wata ƙasa ko ba za ta yi amfani da shi ba. To duka dai wannan saɓani ne na malamai. Za ga fatawoyi sun yaɗu da yawa akan wannan, tunda malamai na nan za su ci gaba da fito da wannan fatawoyin kuma suna fahimtar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Kayan je ga tambaya ta biyu.
Na'am. Na'am.
Bayanin malam sai fitar min da wani kaman proof na wani abu da BBC Al Jazeera suka fitar.
Mm. Mm. Mm.
Kaman satutuka sai suka fitar da cewa shekarar 2030 za a yi Ramadana guda biyu a cikin shekarar 2030.
Mm. To. Mm.
Amma actually kalanda ne suka fitar na shekara 33.
Mm. Mm.
33.
Da uku.
Suka ce ga inda za a fara Ramadana daga 2023 zuwa 2050, zuwa 2055. 2022 zuwa 2055, kaga shekara 33 kenan.
33.
A shekara 33 nan, kaga shekara 33 kusa uku suke shekara 100.
Haka ne.
33 za su yi 100. Wannan shi zai mai da magana ka ta cewa kenan a duk shekarar shamsiya 100 za a samu ɗoriya uku
Ta kamariya ƙwarai. Shine ma'anar wannan wanda za su sa.
Saboda na ƙasa da ake samu kwanaki 12, 13 a duk shekara na ake samu tsakanin su.
13 nan da ake samu. Kwarai da gaske. Ko kaga shi ita kamariyar, ita shamsiyar, ita karan kanta, ai akwai luna.
Akwai, oh, haka ke.
Za ta iya kasancewa a shekarar maimakon kwana 365 ta yi 300 Da 66.
Sai zama da 66. Ai shine February yake komawa Da tara.
Da tara. Ko tsaya da takwas ɗinsa.
Eh, da takwas zai tsaya ta takwas sau uku.
So wannan aikin Allah ne.
A ta huɗu sai ya zama da abin nan.
Wata abubuwan da mutane ke kallo na sararin samaniya, Allah ta'ala ya ɓoye mu mutane abin da yake sama.
No.
Dole sai da ilimi, tsoron Allahnka da iliminka da kake da shi zai nuna maka abin da ke cikin sararin samaniya.
No.
Kamar jirgin sama ne, yayin da yake gabanka wagege za ka gan shi ƙato.
No.
In yayi sama sai gan shi daidai ke da tafin hannunka.
Haka.
So yana ƙara sama Ba ka ganin sa.
har zai kai ba ma ka gani. Ko ba komai ma kuma.
To amma wanda kuma ya san ilimin sararin samaniya yana ɗaga kai zai ce akwai wani abu a sama. Zai fahimci haka. Saboda ilimi ba ƙarya ba ne.
Gaskiya.
Yana ganin sararin samaniya zai ga akwai bambanci tsakanin wannan layin da ya ga yana ja da kuma abin da ke gani a dunkule na gajimare da yake tafiya.
Na fahimta.
Ai kaga gajimare na ma kama da kalar hayaki ne. Fa hiya dukhanun. Ai kamar me yake da suna, kamar hayaki ne. To shi ma jirgin sama ai da hayaki a tare da shi. So za ga al'amuran duka ilimi ne ke tabbatar da waɗannan abubuwan, ilimi ne kuma ke bayyana mana su. Shi na me yake da suna, sararin samaniya ya ba da ruwan sama, amma kaga hayaki na jirgi ba zai baka ruwan sama ba.
Gaskiya ne.
Ba zai baka ruwan sama ba.
Gaskiya ne.
So saboda wannan convulsion ne kawai. Da kuma me yake da suna, waste
Chemical da suka yi girgijen da zai ba da ruwa daban.
reactive ɗin, yawwa.
Chemical suka yi girgije na hayaƙi Saboda haka ba zai
Na hayaki kuma daban. So da haka dole za ka ga akwai oxygen da hydrogen a cikin harkar ruwan sama. Duka al'amuran suna tafiya a yadda Allah ta'ala ya kaddarta su. To amma wannan tafiyar dare da yini din su ke tabbatar da samun abin da muke magana a kansa.
Masha Allah.
Kuma kowa ya gamsu da akwai lokacin da ake da dare ya tsawo, akwai lokacin da kuma ake da dare ya zama gajere.
Na'am.
In ka duba ga yaushe ne daren yake tsawo, za ga lokacin da wata yake da haske sosai, to lokacin za ka ga ya zama badar. To za ka ga daren ya fi tsawo a lokacin. Shi ne lokacin da za ga sanyi. Shi kuma wata sanyi gare shi, ba zafi gare shi ba. Amma rana kuma za ga zafi gare ta.
Zafi gare
To in ana zafi sai ga daren bayar tsawo. In ana zafi mutane suna kwanciyar waje, nan da nan sai ga gari ya waye. So akwai hikimar Allah subhanahu wataala cikin fahimtar wannan abin.
Gaskiya ne.
To nan ne za a dinga ganin abubuwan suna tafiya. Wani abu za ga da minti 3 da sakanni ne bambanci a cikin wata.
Gaskiya ne.
To wannan mintunan suka dinga taruwa, ai mintuna su suke sa'a.
Su suke sa.
Sa'a su suke kwana.
Gaskiya ne.
Ha? A sa'a 24 Kwana ɗaya.
Kwana ɗaya.
To wannan lissafin zaka dinga tafiya. Wani abu zai ka ce maka da sakan kaza. Duk wannan lissafi ne.
Wannan kenan in muka dawo hutu malam zai ƙara mana bayanin muhimmancin lokaci kenan.
Eh, to.
Yanda lokaci yake da matuƙar muhimmanci. Masu kallon mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, a dakace mu. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake dawowa. Kamun mu tafi, muna kan tattaunawa da malam akan sha'anin ganin wata da rikice-rikicen shi, kamar yadda al'umma suke tattaunawa a shafukan sada zumunta. Kamar koyaushe muna tare da Albayan TV ZMF, wadda muke yada shirye-shiryenmu a kafafen YouTube da Facebook. Kuma kar a manta a yi liking, a yi subscribing, a kuma yi sharing. Malam, kamun mu tafi hutun rabin lokaci ka ɗauko bayani, kuma an samu bayani kammalalle cikakke akan yanda ka ba da bayani a kwantar da hankali, abin nan al'amarin Allah ne da kuma a yi biyayya ga shugabanni.
Na'am.
To yana da muhimmanci a ƙara jaddada bayani, musamman yanzu kasancewa muna zamani na social media. Matashi yaro ɗan shekara 12, 13 range ne da idan inda bayani yake samuwa sai ga manyan mutane, yanzu kuma yana samuwa ga wanda ya kamata ya samu da wanda bai kamata ya samu ba, wanda kuma social media tana da wani influence ga mutane.
Abin da mutum bai da ra'ayi, ra'ayin social media sai ya shaƙa mishi ba tare da ya sani ba. A wannan gaban ina ganin akwai buƙatar malam ya amfani da wannan dama ya kira mutane akan su fahimci kowane wuri da muhallin shi. Namu mu fita mu duba kamar da aka yi umarni. Idan mun gani mu sanar, idan ba mu gani ba mu yi shirinmu. Abinda shugabanni da Allah ya ba suka faɗa mu bi. Ya Allah a samu kuskure ko kuma babu kuskure, amma dai ya fita daga hannunmu. Amfanin wannan, akwai malamai ma da yawa da suke fitowa. Na ga wani malami ɗan Bauchi ne da yake faɗa cewa ƙungiyar suna da malamai ko ina, suna da mutane ko ina a Najeriya, inda suka faɗa ba a gani ba nan sarkin musulmi ya ce an gani, wanda wannan zai ta'azzara mutane against wannan al'amari da Allah ya hannunta masu sarkin musulmi. To akwai buƙatar kamar togaciya zance ko kira, saboda ya kasance haɗaɗɗiyar dai al'umma ko shi tafi warariya. Ya fi a fahimtar mu, kamar yadda bayani ya gabata, to a haɗu a tafiya ɗaya ya fi muhimmanci akan a wawware duk kuma fahimtar da ake da na kaman akwai ko kuskure ko wani abu.
Watan ba mu da iko mai tahakkum akan niyyar mutane. Ma'ana ba mu san abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu ba, amma abin da za mu iya fassara su da shi bisa ga mu'amalar su ta yau da kullum tana nuna muna cewa mutane ne marasa da'a, marasa biyayya ga shugabanci, kuma ba su da wani ƙwarewa akan abin da shafi ganin wata. Sannan ba ilimi ba ne yake masu jagoranci, son zuciya ce da wani abin da ke damun su yake masu jagoranci. Ka tambaye su, sun taɓa gaya ma al'umma watan Muharram ya tsaya ko watan Rajab ya tsaya ko Sha'ban Ko Zulhijja ko Zulqa'da?
Rajab, Zulhijja. Wannan Ramadan.
Ko in ban da Ramadan da wani ake rigima da su? Ba su da ɗaurin aure da suke sanyawa yau su ce misali ɗaurin auren mu zai kama 23 ga watan Rajab misali. To shi Allah ba zai taɓa sa su yi saɓani da mutane ba sai akan watan Ramadan kawai. Duk sauran kwanakin shekara da watannin shekara ba sa saɓawa. In aka sa aure da mu da su gaba ɗaya mun san wace rana za mu taru wajen ɗaura auren nan. Ba wanda yake gaba da rana ɗaya, ba wanda yake gaba da rana ɗaya, saboda dukkan mu mun yarda da wancan lissafin na sarkin musulmi.
Duk sauran watanni.
Ɗaya ne, amma Ramadan kaɗai za mu dinga saɓawa. Sannan idan aka zo aikin haji, me yasa ba sa saɓawa aikin haji? Suna da lissafin su a nan. In suka tashi suka tafi Saudiya, sai su je ba za su bi nasu garin su ba, sai su tsaya kuma suna bin na Saudiya. Ina masu ilimin nasu, ina wakilan nasu a wannan wajajen? Kaga kenan wannan molanka ne, ba ilimi ake amfani da shi ba. Wanda kamar yadda aka faɗa yanzu, kowa ya zama ɗan jarida, kowa ya zama malami, wanda wannan kuma kuskure ne. Al'umma in ya zama cewa kowa zai magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa alqiyama ba za ta tashi ba sai an samu wawaye mutane suna magana, raza'ilun nas, ma'ana kowa ma buɗe baki zai yi magana. Na'am, akwai abin da kowa zai iya buɗe baki ya yi magana, amma ya zama kana da kaidi a maganarka, kana da tawalu a maganarka cewa ni ba ni ne ƙarshe ba, akwai manya na. Yau ko mai alfarma sarkin musulmi ne, Allah ya saka mai alkhairi, zai magana yana cewa abin da muka tattauna, ba shi kadai ke zartar da hukunci ba, kwamiti ne na masu ilimi a ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi. Akwai kwamitota mabambanta, akwai su na ganin watan, akwai na zaman lafiya, akwai na tattalin arziki, akwai na marayu, akwai na waye, akwai na waye. Duk mai sa can ba a saba musu sai na ganin wata kawai. Sannan shi wanda ke maka saɓani akan ganin wata, in ka aje shi ba abin da ma sani akan ganin wata. Ganin wata lamari ne mai wahalar gaske, ilimi ne wanda sai ka kware a kansa, ka san menene ake nufi da manazil qamar da manazil shams, yaushe Allah ta'ala ke sa su fito, a wani ɓangare suke fitowa, sannan sai ka san taurarin da suke tafiya a sama.
So taurari ma suna da alaƙa.
Suna da tasiri a cikin wani aikin da ake yi. Ai suna da tasiri, tafiya su gaba ɗaya yana da alaƙa da duk wani abu, saboda taurarin sun fi wata girma, taurarin kuma sun fi rana girma.
Sun fi rana girma.
Saboda suna nesa ne da mu, kamar yadda muka ba da misali su da me yake da suna a jirgi, yana kusa da mu, ai ƙato muke ganin sa. In yayi sama da mu fa?
So yanzu taurari sun fi zama nesa sama da rana.
Tauraro ɗaya ya linka wannan duniya da kake ganin ta muke cikin ta sau wajen miliyan 1 da wani abu. Tauraro ɗaya kawai. Nisan da ya maka ne shi yasa kake mai kallon ɗan ƙarami haka. Yanzu ka ɗauki misali, gulob ne aka kunna shi a wani waje, tsakaninka da shi ya kai kilomita 10.
Ba za ka gan shi ba.
Ba za ka gan shi ba, amma kana zuwa kana matsowa kusa gare shi Za ka fara ganin sa.
Za ka fara ganin shi.
Abin da kake gan shi ɗan ƙarami a gaban ka, kana zuwa sai gan shi ƙato babba a gaban ka. To haka taurarin suke, suna nesa da mu ne. Tafiya ce ba 'yar ƙaramar tafiya ba. Shi yasa muke ganin su 'yan ƙanana, 'yan ƙanana, mun su kallon abu haka.
Amma sun fi duniya da muke cikin ta girma. Shi yasa Allah ta'ala ta wa annahu huwa rabbu shi'ra, Allah shine ubangijin shi'ra, ya sanya mana wannan taurarin kawai zama alamu ne gare mu. Duniyar samaniya ta fi wannan duniyar da muke cikin ta gaba ɗaya. So dole mu zama masu da'a da biyayya, saboda harka ce ta ilimi, harka ce kuma ta da'a, harka ce ta biyayya, harka ce ta sanin girman manyan mutane. Idan muka ce kowa da kare da doki da alade zai za su bar shi sa baki a cikin ruwa, sannan kuma mu mu zo mu sa baki mu sha ruwa, mun sha ƙazanta, mun sha abin da ba daidai ba. So ba su da wannan kwarewar. Idan mutum yana da wannan kwarewar, ai akwai kwamitin da shi mai alfarma sarki musulmi sa ya je ya nuna bajintar iliminsa, za su ga ilimin ka ya kai sai su.
A wurin.
Amma yanzu kowane ƙauye an sa wani ba ƙauye, an ce kawai kai ne wakilin ma, saboda garinku ba hayaki da yawa ba kaza, me zai gano? Ba kowa ba ne zai iya gano wannan abu ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam shekarar sa 9 yana yin azumi, amma su ɗaya taɓa ganin wata da idanunsa. Da sai ya kawo mai labari a ce mai an ga wata, an ga wata, an ga wata, kuma ya ce ayi azumi. So ni ina kira ga al'ummar mu cewa da Allah zama masu da'a da biyayya. Yanda ba sa da rigima akan Shawwal, ba su da rigima akan Rajab, ba sa da rigima akan Zulqa'ada, Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, to wannan ma Ramadan din su daina rigima akan sa. In ko za su dinga rigima akan Ramadan, to ya cancanta su yi rigima akan waɗancan gaba ɗaya. Amma baka jin bakin kowa akan magana ganin wata sai lokacin Ramadan kaɗai. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma Allah ta'ala zai kama waɗanda suke da wannan alhakin wajen kawo rudani da saɓani a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan abun ba daidai ba ne, ba zai taimaki al'ummar mu ba. Shi yasa kake ganin yanzu ba mu da wani dattijo da zai iya magana a saurare shi, saboda duk wannan wasu bara gurbin malamai kamar da ka ba da misali, su suke shiga cikin irin wannan rigingimun su dinga gaya mabiya ƙarya ake yi, ku bi mu, ku ƙyale waɗancan. Kai waye ci a bi ka? Ulil amri aka ce a bi ku. Ulil amri daga cikin fassara mafi rinjaye shine shugabanni, ba wai kaɗai malamai ba. Akwai wanda suka ce malamai, amma malamai a matsayin me? Su malamai ba ce su bi shugabanninsu ba, an ce su bi shugabanninsu. So da haka wannan kuskure ne gaskiya, ba daidai ba ne. Muna kira ga yan uwan musulmi da a kauce ma irin wannan rudanin, a jira abu da shugabanci ya faɗa shine alkhairi. Amma idan muka ci za mu dinga faɗin son zuciyarmu da ra'ayinmu, za mu kama al'ummar mu rudani da barna wadda kuma ba za a iya gyara ta ba. Wallahu alam.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatar wannan bayani ya gamsar. Malam, Allah saka alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Saka alkhairi.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
A madadin malam da kanshi da ya mana bayani da shugabannin wannan tasha Albayan TV ZMF, ni da na gabatar Usman Musa Mai Zari nake cewa assalamu alaikum.